Shi muke aikawa a lokaci yana kawowa, mai faɗa da cikawa, baba masu ƙwarewa, cigaban daktawa, ayyukanka na gaske, mai faɗa nan take.
Jama'a masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Haruna Akarada daga Fast TV Hausa. Dangane da shirin Hantsi Leƙa Gidan Kowa, shiri na musamman da muke tattauna da mutane daban-daban, musamman 'yan gidan mai girma sanatan Kano ta Tsakiya, mai girma Sanata Rufa'i Sani Hanga. A cikin wannan shirin mun sami bakuncin Alhaji Ali Kwamanda, ɗaya daga cikin wato wanda suke tafiya na wannan gida, kuma alhamdulillah yau ya kawo mana ziyara a wannan ofis dangane da gudanar da bayyana abubuwa daban-daban a cikin wannan shiri na Hantsi Leƙa Gidan Kowa na mai girma Sanata Rufa'i Sani Hanga. Barka da warhaka.
Assalamu alaikum.
To ranka, duba da wannan lokaci da aka ziyarci wannan ofis na Fast TV dangane da aiki da mai girma sanata ke da kuma wannan shiri na Hantsi Leƙa Gidan Kowa. Ka san an ce Hantsi Leƙa Gidan Kowa, wato ko ina lungu da sako da sauransu. To ranka, a matsayin ku na wanda kuke wannan gida, ya ko kalli irin ƙoƙari da shi sanata yake a wannan yanki nasa na Kano ta Tsakiya?
To alhamdulillah, jama'a assalamu alaikum. Kamar da mai gabatarwa ya gabatar a taƙaice, saboda idan ya ce za a faɗi irin abubuwa da sanata yake yi, gaskiya ko kwana nawa za mu ba mu da lokacin da za mu
Wato ba za a kammala
da gaskiya ba za su kammala ba. Dalili, Sanata Rufa'i Sani Hanga mutum ne wanda duk abin da yake yi ya yarda shi bawan al'umma ne. Al'umma ne suka zaɓe shi, haƙƙinsu inda duk inda in rigima ake, Sanata Rufa'i Sani Hanga mutane suna ganin sa yana tashi yana yin abin da ya kamata. Kuma tun da aka yi Kano Central ba a taɓa yin sanatan da yake karɓowa al'umma haƙƙinsa ba irin Sanata Rufa'i Sani Hanga. Ya samar da abubuwa da dama muhimmai, kaɗan daga cikinsu ma akwai koyawa matasa sana'a ta harkar walda, akwai koya matasa sana'a ta harkar haka interlock, akwai ban abubuwa ga sunan daban-daban, banda koyawa mata sana'a, banda harkar ilimi, ga abubuwa nan da dama muhimmai wanda suke taɓa zukata na al'umma da yayo al'umma damuwa.
Ko suna ganin kamar baya komai a wannan yankin Kano ta Tsakiya, me zaka ce kamar da irin wannan kalamai? A wannan daga yan adawa ne ko dai daga yana ne irin?
To ai yanzu Malam Haruna, a yanzu a siyasa yanzu da ake ciki a siyasar Kano, ai babu magana yan adawa, sai dai magana ake ta makiya makiya Allah. Saboda a zahiri na gaskiya, kamar yadda na gaya maka a baya cewa tun da aka yi Kano ta Tsakiya ba a taɓa yin sanatan da ya kawo al'umma ci gaba irin Sanata Rufa'i Sani Hanga ba. Na ga maka ka koma tun daga baya, tun daga kan Makarfi da aka yi zuwa kansa shi sanata, tun daga kan Makarfi sai sanata, sai Muhammad Bello, sai Lado, sai jagora sanata.
Dawa akwai Makarfi?
Akwai Makarfi mana. Ya yi sanata mana. To tun daga kansa babu wanda ya wa Kano abubuwa na raya ƙasa. Kaga akwai harka ta makaranta, akwai harka ta gina masallatai, akwai harka ta inganta rayuwar marayu, akwai harka ta inganta lafiya na al'umma. Ai abubuwa ne muhimmai da na faɗa maka lokaci ba zai iya bamu baka irin wannan abubuwa da yake ba. Sai na ga maka a yanzu babu magana wani a ce yan adawa, sai dai makiya makiya Allah wanda idan su baya kunnan idan su baya gani, kunnan su baya ji. Kuma ka faɗa su akwai wanda su buƙatar su abin da zaka ba su, ba abin da za a yi wa al'umma ba. Mu kuma irin wannan a tsarin ba ma tare da su gaskiya. Akwai wanda ya san su sun saba da su je su hau dokin ƙarya, ba a yi ba a zuwa ɗau kuɗi a ba su je su ce a yi. Mu kuma tunda ba mu gamsu da wannan ba, abin da muka yi ya ishe mu, ko a wajen Allah mun yarda da mu.
Ya kamar ɗabi'arsa da al'umma da kuma yadda ke gudanar da mu'amala da 'yan gida?
To ai shi sanata, ina gaya maka, shi ta na gaya maka ya bambanta da irin sanatoci da ma shugabanni wanda muka yi. Na babu wani sanata ko wani ɗan majalisar tarayya wanda ya zo gina ofis don jin ra'ayin al'umma. Akwai ofis wanda idan ka je ka zauna a Sokoto Road tun daga kan ƙarfe 8 na safe har zuwa ƙarfe 8 na dare, ko ina ana jin koke-koken al'umma. Kuma kowace local government guda 15 akwai irin wannan santoci wanda aka samu, wanda idan wani korafi ya tashi ko wata damuwa ta wannan al'umma, akwai wanda su je su samu. Kaga ai ban ga wanda ya irin wannan. Kuma duk sa'ar da ya zo, duk bayan sati 2, kwana 10 zai zo ya zauna. Aƙalla duk sanda ya zo yana yin kamar kwana 4, kwana 5. Aƙalla duk sanda ya zo a rana yana zama da ƙungiyoyi da al'ummai daban-daban, sama da ƙungiyoyi guda 50, guda 60, duk yana zama da su.
Mutane na ganin suna buƙatar su ga aikin raya ƙasa kamar su kwalta ne, samar da ruwan sha a burtsatsuka da sauransu. A wannan ɓangaren, a matsayin ku na wanda kuke tare da wannan bawan Allah a mai girma sanata, me za ku ce akan ƙorafe-ƙorafen mutane kan irin wayannan abubuwa?
To ai alhamdulillah, wannan titina ai ba a magana su.
Ina ji akwai titina wanda aka samu sama da guda 10 an samar da su, kuma haka Al'umma ma suna nan suna son barka, inda ba su taɓa tunanin za su samu kwalta ba.
Yanzu ana hawa a kai ana tafiya.
Kwalta ta gaske wadda kowace kwalta ka zai kalle ta daga inda aka zuba ta, an zuba kowace ta fi mita 8. Aiki aka yi na gaske. Kuma ana magana ba da ruwa, ana magana kai na gaya maka akwai masallatai wanda aka yi musu shimfiɗu, akwai kayan kiran sallah, akwai su kansu limaman ana kula da su.
Wato bayan masallacin ma ke har da ginin.
To ai shine da har da su masu gudanar da ibada.
Bayan ginin har da mai
Sannan kuma akwai makarantu na islamiyya wanda an je an gina su, suna nan da dama. Akwai kuma makarantu su ma na boko wanda ake yin su su ma da dama. Akwai ba yara uniform, akwai ba yara littattafai, duk aikin da aikin mai girma sanata ne. To wani abu kuma mutane al'umma suke nema?
Kamar gina ajujuwa na makarantu ba.
Duk suna nan an yi su da dama. Duk wanda yake so ya ga shaida, mu ya zo ya kalubalance mu, za mu je mu nuna masa. Hannu ya taba, ido ya gani, kunne ya ji.
Jama'a masu kallo, a tattauna ta musamman da muke da Ali Kwamanda na gidan mai girma Sanata Rufai Sani Hanga dangane da ƙoƙarin da mai girma sanata ke na wato sanatan Kano ta Tsakiya a sunan wannan shirin wato Hantsi Leƙa Gidan Kowa. Babu shakka a mutane da dama za su sha mamaki yadda ake bayyana a aikace-aikacen mai girma sanata, wanda lokaci za a baje, wato lokaci ba zai ba da dama ganin cewa ba an kammala a daidai yanzu ba, za a wani ana tattaunawa kuma ana ba da bayani dangane da aikin mai girma sanata Rufai Sani Hanga. Don kai dai daga kusan ƙarshe, a wani kira kake musamman da su 'yan Kano ta Tsakiya dangane da irin wannan a ƙoƙari da kake a magana shi mai girma sanata yana?
Abin da muke roƙon al'umma har kullum su ƙara taya shi da addu'a, kuma al'umma su ƙara yin haƙuri, don kamar yadda na faɗa, buƙatu na al'umma buƙatu ne da yawa, tunda aka keto siyasar nan babu wanda ya jibanci lamarin al'umma irin wannan. Shi yasa kaga kullum al'umma tururuwa suke, ana ta kai buƙatu har wanda ma ba inda ya shafe shi ba al'umma zuwa.
Wato har bayan wajen Kano ta ina.
har bayan Gaba ɗaya Kano ma ya zagaye ta, ko ina al'umma suna yi ɗaya.
To ya mu'amalarsa da Kwankwasiya da sauransu wajen tafiyar gidansa da sauransu?
Ai shi ya riga ya gama ba mutane amsa, shi Kwankwasa kawai. Duk abin da Kwankwaso umarni shi yana tare da shi, babu wata magana tsakaninsa da wani Kwankwasiya shi kaza, shi Kwankwasa kawai, ba ruwansa da jam'iyya. Kwankwasa shine jam'iyyarsa, shine komai nasa, bai san kowa ba sai Kwankwaso.
Wato duk inda ya sa gaba za su
Mu ma 'yan Samina wa ɗana ne.
Ba jira.
Ba mu mun tafi ma.
To jama'a masu kallo, a kun ji a tattauna ta musamman kai da muka da Ali Kwamanda dangane da shirin Hantsi Leƙa Gidan Kowa, shiri na musamman da zamu dinga kawo muku wannan tasha ta Fast TV dangane da bayyana aikace-aikacen mai girma sanata da kuma abubuwan da yake gudana a daidai wannan lokaci, wanda ake so al'umma je su gani ko kuma je su taba su ji, an ce ido ya gani hannu ya taba. To babu shakka a wannan shiri zai ke kawo muku abubuwa daban-daban dangane da wannan bawan Allah da kuma ƙoƙarin da yake a wannan yanki nasa na Kano ta Tsakiya. To sai a sallama da masu kallo, ranka ya
Assalamu alaikum.
To duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri musamman a madadin ni Haruna Akaraɗa, sai in ce a tare mu a wani shiri na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.